Mai girma gwamna, ina son in ƙara ba da goyon baya alheran ga da niga kana yi da abubuwan da niga ka kawo na ci gaba. Kurakuran da aka yi da ni, na tuba, na ka yahe ni, na tuban mu Allah yanda ni sa kaina cikin ɓata gari aka karkatar da jihar Zamfara, aka azata akan wani layi wanda ba shi ake guri ba. Yau na goyi bayan manufofinka da abubuwan da na gani ka wanza ko kuma kana akan yi. Ƙananan hukumomi 14, ga ayyuka nan na alkhairi muna gani, asibitoci, hanyoyi, makarantu, gidajen sarakuna da makamantansu. Gusau babban birnin jiha da aka bari baya, babu, ba za ka iya tafiya mita 5 ba baka faɗa rame ba, sai dai ka zaɓi kwalta, ka zaɓi rame ka dage. Duk da yake waɗannan manuhohi da wannan hankali da zo muna, shi yasa muka ga wannan tafiya babu alheri gare ta idan dai haka za a yi ta tafiya. Muka ga ya dace a ce ire-iren mu masu tunani mu haƙura da wannan tafiya, mu zo mu bi inda muke ganin idan Allah ya bada nasara akwai future ta jihar Zamfara da al'ummarta da ɗiyanta a ciki, wanda yake alhamdulillahi ko a haka, duk da wasu suna ganin cewa don ba za ka hana mu ɗan suka ya suka ba, duk da ka aje mukami ka zo neman gwamnati, ba za ka hana wani ya haɗa abun da ya ga dama ba, domin siyasa ce. To alhamdulillah, abun da muka gani yanzu mun gode ma Allah, domin yau abun farin cikin mu ne a ce yau muna da sanadi cikin abun da ke faruwa jihar Zamfara a yau, domin ko maƙiyin Allah ya ga jihar Zamfara yanzu a halin da ake ciki, ya san an samu ci gaban da ɗiyanmu da ba su zuwa makaranta a wancan lokacin ba su san inda za su ba. Yau kowane yaro da sahiya ta waye za ka ga ya wuce makaranta, domin an biya mashi kuɗin jarabawar da aka riƙe aka hana shi karatu a wancan lokacin ta shekara kusan 6 ko 7. Yau gashi yana zuwa makaranta. Makarantunmu na gaba da sakandare ga sunan yau.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Inda a wannan rana a kuma daidai wannan lokaci kai tsaye muna tare ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa mu a jihar Zamfara, wanda kuma tsohon mataimaki na musamman ne, ko in ce babban mataimaki na musamman ne ga tsohon gwamnati da ta wuce ta Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda ya yi wanka a wancan lokacin ya bi jam'iyyar PDP. Ga kun kafa gwamnati shekaran jiya kuma kun gana da jami'an gwamnati, har ɗaya daga cikin shugabannin ita ƙungiyar ku ta SSA a lokacin ya fito ya ƙalubalance ku cewa a wannan zuwan da kun kai a kun kai hira da manyan jami'an wannan gwamnati, to buge ce kawai kun kai, domin asalin maku ba wai 'ya'yan APC bane ko babu wani mukami da kun ka taɓa yi, takardun bugi ne kun ka gabatar ko a wancan lokacin. Me gaskiya wannan magana?
Auzubillahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yan jarida, ina godiya akan wannan gayyata da kuka yi mani. Na farko, kamar yadda ka gabatar da sunana, kamar yadda kuma duniya ta sani, sunana Honorable Suraj Haruna Didi Kacallan Tudun Wada, chairman na ƙungiyar tsoffin masu muƙaman siyasa waɗanda suka jingina muƙamansu suka ajiye suka goyi bayan tafiyar mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal a shekara ta 2022 ƙarƙashin jagorancin Honorable Musa Mallaha, wanda yake da ainihin membobi na kwamiti a wancan lokacin kamar haka, wanda yake Honorable Yusuf Cigarin Tsafe yana daga cikin kwamiti, Almufti yana daga ciki, Muktar Lugga yana daga ciki, Malam Nura Surajo yana daga ciki, da sauran 'yan kwamiti idan zan iya tunawa. Kamar yadda ka ce ka ji ka tsinci ko kuma kun ji wani ya yi tsokaci akan ainihin wani zama da muka yi da manya-manyan masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP, wanda yake Honorable Yusuf Cigarin Tsafe ya jagoranta a ofishinsa da ke nan Gusau, babban birnin jiha, wanda yake wannan zama ya ƙunshi ainihin shugaban jam'iyya ta PDP kacokam a wannan wuri, wanda yake mataimakin shi ya wakilce shi, tare da ainihin mai girma kwamishina na ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, Honorable Ahmad Yandi, tare da kuma ainihin shi zonal na jam'iyyar PDP, Honorable Kabiru Musa Agege, da ainihin Almuhti Wanda yake shine mai ba gwamna shawara ta musamman akan al'amura na addini, tare da wakilcin Honorable Muktar Lugga, wanda yake da Musa Mallaha, dukansu suka aiko da saƙo kasancewar ba su wurin, amma dai ruhin suna wurin. Na ji daɗin tambayar da kan mani, kasancewar ni kaina na samu labari, don ban ko kalla ba, ba ni da wannan lokaci, amma na samu labari cewa akwai wani daga cikin abokaina wanda yake a gwamnatin da ta gabata, tabbas ya yi jagoranci a ainihin ƙungiya ta SSA da SSA Forum a matsayin jagora na masu wannan category na wannan mukami, wanda yake Honorable Abubakar Dan Madibi Samaru. Daga cikin jawaban shi ba zan yi mamaki ba, domin shi ala kulli halin duk mai ilimi yana sane da cewa mafificin halitta ya bamu labari cewa yanda kake haka zaka ɗauka kowa yake. Kuma na san inda yake, kuma na san yanda masu gidajen shi suke, kuma ba zan ga laihin shi ba, domin nema ne ya zo yi, kuma ya biyo hanya ce wadda zai iya samun abun da zai iya samu, wanda sai ya yi haka nan zai iya samu. Domin in banda nema, a nau tunani taronmu da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP bai ko shahe shi ba. Sannan kuma ban ga dalilin da zai ƙalubalanci wannan tafiya ba. In ma zai ƙalubalanci wannan tafiya, ƙalubalance ta da hujja. Wannan ƙungiyar da nake jagoranta, na yi tsammanin ya ce ni Suraju Haruna Didi Kacallan Tudun Wada ban samu matsayi ba a jam'iyya a gwamnatin Matawalle ta gabata, cewa ba ni da muƙami. Na yi tsammanin ya ce haka, ko kuma ya kawo wasu daga cikin duk waɗanda suke wurin nan, ya ce wane da wane bai da matsayi a gwamnatin da ta gabata, wane da wane bai da matsayi a gwamnatin da ta gabata. Amma babu ko ɗaya, ya kama soki burutsu. A sannan abu na gaba shine, ban ga dalilin da zai kawo magana ta cewa ai daga cikin jawaban shi wai an ce ya ce muna da awar jagoranci cewa mu ba shugabanni ba ne na wannan ƙungiya. Shi ba baya ko cikin, bai da alhaki ma na ya tsokaci. Matsayin shi na ɗan jam'iyyar APC, in ya shigo ya ba jam'iyyar shi kariya, babu laifi, yana da dama don jam'iyya ta ce. Amma cewa ana a mukaman mu ko kuma matsayin mu ba haka ba ne, shine kuskure, kuma shi ya bayyana ma duniya da cewa lallai abinci ne ya zo ci. Domin daga cikin wannan ƙungiya da muke jagoranta, na farko dai ita wannan ƙungiya sunanta ƙungiyar tsoffin masu mukamai na siyasa, waɗanda suka jingine, suka aje mukamansu, suka bar albashinsu, suka goyi bayan tafiyar Dr. Dauda Lawal kamin zaɓe, suka goyi bayan yaƙin neman zaɓen shi a shekara ta 2023, wanda yake mun aje mukamanmu ne tun a shekara ta 2022, wanda yake cewa muka mara mashi baya. Mun yi wannan bisa namu dalili, wanda yake cewa ba lallai ba ne a ce ra'ayin kowa ya zama ɗaya. Mun yi wannan a matsayin ganin cewa mu mun gamsu da ainihin manufofin shi da jagorancin shi. In koma baya ga bayanin da ni na gaba, wanda zan ainihin mayar mashi da raddi. Abun da yasa nace haka shine, daga cikin ƙungiyar nan da nake jagoranta, ba ƙungiya ba ce wadda ta yi categorizing cewa ƙungiya ce wadda ta ƙunshi SA da SSA Forum, kamar yadda shi ƙungiyar da ke jagoranta ce. Daga cikin wannan ƙungiya da nake jagoranta, dukkan mu ne masu muƙamai a wancan lokaci, waɗanda muka aje muƙaman, muka bar albashinmu, muka goyi bayan ta Dr. Dauda Lawal. Kuma duka wannan al'amari an yi shi tare da kwamiti, kuma kwamitotan nan duka jagororin su na nan, kuma gaban su muka tai. Mun tahi ne domin ƙara jaddada mu bayan. Daga cikin mutanen da suka ƙunshi wannan ƙungiya akwai special advisor, Engineer Aliyu Muhammad Gumi, wanda ke sananne ne, da mukamin special advisor ya aje mukamin shi, wanda ke shine sakatare na wannan ƙungiya. Akwai Umar Shinkafi, wanda ke special advisor ne, yana riƙe da mukamin shi, ya aje ya rungumi wannan tafiya. Akwai Honorable Badaruddin Muhammad Bature, wanda yake a part-time member ne a hukumar alhazai ta jihar Zamfara a wancan lokacin, wanda yake a lokacin duk da bizar shi ta zuwa Saudiya tana hannun shi, wanda za a ta aikin haji da shi domin ya yi aiki na yaɗa ayyuka na alhazai a ƙasa mai tsarki. Ya aje bizar, ya aje mukamin, ya zo wannan tafiya. Akwai DGs, akwai SSA, akwai SA daban-daban a cikin wannan tafiya. To ban ga dalilin da wai kai da kake inkarin cewa kai jagora ne na ƙungiyar SA da SSA Forum ba, ka zo ka ƙalubalanci tafiyar da kai ba ta da alaƙa da jagorancin da kake. So kaga wannan shi ya nuna ma duniya cewa ya kawo kan shi ne domin ya nemi abun da zai ci, domin sai ya yi haka za a iya bashi abun da ake bashi a ɓangaren da yake. Masu gidajen shi mutane ne waɗanda ya sani na sani, babu wanda yake ɗaga waya ya kira daga cikinsu ya ɗaga face sai an ji cewa an ji ya ci mutuncin wani, ko ya ma wani ƙazahi, ko ya ma wani ƙage, sannan su waiwaye shi. Alhamdulillahi, na ji daɗi sosai. A duniya ta shaidi cewa a lokacin da muka yi wannan zama, duk wani wanda a tare da wannan wanda ya jingina wannan matsayi, huskoshin muna nan, hotunan muna nan, an yi bidiyo, kuma kowa ya tashi ya gabatar da kanshi da ƙaramar hukumar da ya hito, wanda yake mun haɗa ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara. A mai girma shi garin Tsafe shine jagoranci wannan zama, kuma abun da ya taso shine a matsayin shi na masoyin mai daraja gwamna ya yi ƙoƙari ya kashe wannan wuta.
A ganin cewa ita wannan jam'iyya taku ta PDP, wasu na ganin cewa yanzu ma ba kusan a mafi yawan waɗannan wahalar wannan gwamnati ba a taimake su ba, amma kuma an ga kun fara karɓar 'yan wanka da wasu jaye-jaye wa'anda wasu na ganin cewa wannan ba daidai ba ne. A matsayinka na ɗan siyasa, ya kake ganin wannan yanayi da jam'iyyar ku take ciki?
So alhamdulillahi, abun da ni sani a rayuwa shine a game na siyasa ko yaushe game ne na number, ƙari ake nema ba ragi ba. Maganar an sa 'yan wanka ga duk ɗan siyasa, mutum ba zai ce yau yana shauƙin ya zo matsayin kana da al'umma mutum 10, ya ce shi ya zo zai zama na 11 ko na 12 ko na 13, ka ce baka da buƙata ta. Domin ai game ne na nambobi, wanda an mafi rinjaye, wanda adda mafi rinjaye shi ke winning. So wannan ni ban ɗauke shi wani abu ba, illa dai abun da mutane ba sani ba shine ita wannan gwamnati ko kuma shi wannan shugaba Dr. Dauda Lawal, kamar yadda ka sani, kowane shugaba yana da tashi, yana da nashi tsari, yana da nashi tsari. Zan yi magana ne kacokan akan mu da muka jingina mukamanmu muka bi tafiyar shi, kamin in ga tambayar da kai. Ba alfahari ba, da a ce wasun ku daga nan duk suna cikin wannan, sun zo sun shaidi wannan taro da muka yi na tare da manyan-manyan mu jigajigan mu masu ruwa da tsaki, sun ga al'ummomin da na zo daga ƙananan hukumomi daban-daban, Gumi, Bukkuyum, Talatan Mafara, Zurmi, Maradun, Shinkafi, da dai duka ƙananan hukumomin da muke da su. Duka al'ummar da annan, idan mun kai mu 90, ko in ce mun kai mu 100, 95 daga cikin mu kowane su yana da motocin shi, da kowane da sutura tai. So abin da ke so mutane su gane, a duk wanda adda tunani irin namu da wanda ya sacrifice irin wanda muka yi, ba sai an gaya ma ba, kai ka san ba ya yi tahiya ba ne domin a bashi mukami, domin gwamnati ce muka ajiye muka tafi neman wata, domin akan wasu dalilai waɗanda muke ganin cewa waɗanda za mu baro, tunaninmu da hankalinmu ya ba mu cewa ba mutanen da ya kamata mu daure mu ci gaba tahiya da su ba ne, domin mu muna da baya, mun haihuwa, kuma muna da ƙanne. Babu dalilin da zan tsaya kaina ya kwance a ce in tsaya ina mu'amala da mutumin da zai zo ya ɗauki, in ta kama ya kwashe al'umma da za su iya kwashe kuɗin jihar mu, mutum ya kwashi aƙalla sama da naira miliyan 1000, ya ɗauko naira miliyan 50 daga cikin miliyan 1000 ɗin nan ya watsa mu al'umma, mu ci mu canye, gobe da jibi makoma ƙannenmu da yaranmu sai wal iyazu billahi, sai da hali yayi. Wanda yake waɗannan manuhohi da wannan hankali da zo muna, shi yasa muka ga wannan tafiya babu alheri gare ta idan dai haka za a ta tafiya. Muka ga ya dace a ce ire-iren mu masu tunani mu haƙura da wannan tafiya, mu zo mu bi inda muke ganin idan Allah ya bada nasara akwai future ta jihar Zamfara da al'ummata da ɗiyanta a ciki. Wanda yake alhamdulillahi, ko a haka, duk da wasu suna ganin cewa don ba za ka hana mu ɗan suka ya suka ba, duk da ka aje mukami ka zo neman gwamnati, ba za ka hana wani ya haɗa abun da ya ga dama ba, domin siyasa ce. To alhamdulillah, abun da muka gani yanzu mun gode ma Allah, domin yau abun farin cikin mu ne a ce yau muna da sanadi cikin abun da ke faruwa jihar Zamfara a yau, domin ko maƙiyin Allah ya ga jihar Zamfara yanzu a halin da ake ciki, ya san an samu ci gaban da ɗiyanmu da ba su zuwa makaranta a wancan lokacin ba su san inda za su ba. Yau kowane yaro da sahiya ta waye za ka ga ya wuce makaranta Domin an biya mashi kuɗin jarabawar da aka riƙe aka hana shi karatu a wancan lokacin ta shekara kusan 6 ko 7. Yau gashi yana zuwa makaranta. Makarantunmu na gaba da sakandare ga sunan yau 'yan jihar Zamfara gaba ɗaya, in ka duba makwabtan jihohi, duk sun cika waɗannan makarantu, wanda yake a da babu su, saboda sakamakon da za su iya karɓa su ƙara wannan karatun babu, gwamnati bata biya ba da makamantansu. To ya kaka tunanin a ce cikin irin wannan tafiya zan riƙe wuta, a ce ni a ƙare da ni a cikinta, don ɗai ni Allah ya ruha min asiri? Wannan shine. So don nan nake gaya maka cewa ba ni da damuwa akan tsare-tsaren da muke gani waɗanda mai girma gwamna ya ɗauko, kuma akwai zama waɗanda aka yi da mu wanda yake bai zama dole ba in bayyana su a nan, wanda ina da tabbacin cewa da ikon Allah ba zai yiwu ba a ce yau ɗan wanka ya ga gwamna ya zo a ce kai da ka gwamnan mu adali ne. Abin da nake so a gane cewa kan shi ba mai lahiyan hankali ne da tunani. In dai har zai iya zama da ɗan wanka ya gana da shi, a san menene za a yi mashi na kyautatawa. Yanzu misali, yanzu ga kunanniya, just a recent al'umma ta shaidi cewa yau ga alheran da mai daraja gwamna ya muku, wanda yake kuma ina da tabbacin cewa da izinin Allah, kamar yadda kuka san shi, mutum ne mai faɗa da cikawa. A kukan ku shaidu ne na cewa baya cikin shugabannin da ka magana banza, yayi magana ya tayar. Kamar yadda duniya ta shaidi an alƙawaranta muku wasu abubuwa na alhairai waɗanda yake ba sai na bayyana su ba, kun rubuta su a well ɗinku kuma duniya ta shaida haka. Da ikon Allah za a waye gari kuma a gwada ma duniya ga wannan alƙawari an cika an hannunta muku. To the same to abin da nake so in gaya maka cewa kamar yadda ake ganin cewa mai daraja gwamna yana ɗaukar 'yan wanka su zo da makamantansu, haka mu kanmu da muka jingina mukamanmu muka yi mubaya'a da shi muka bi shi, ku saurari abin da zai biyo baya. Muna musharaka da shi, muna tattaunawa da shi, mun san matsayinmu kuma ya san matsayinmu, kuma ba mun ce dole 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 ba ne sai ya ɗauki mukami ya ba mu. Ainihin gwamnati alfarma ce, wata taska ce ta Ubangiji. Hanyoyi na kyautata ma mutum sun hi dubu. Mukami ba zan ce dole don wata gwamnati ta yi mukaman siyasa sama da 10,000 ba ko 8,000 a ce mai daraja gwamna Dauda in ya zo sai ya yi applying the same formula, ya yi tunanin shi daban. Ya danganta, yana da mashawarta kusa da shi da abun da ya ga ya zama mafi alheri. Hanya ta kyautata ma wanda ya bi ka ya yi wahala da kai tana da yawa. Kuma dama a cikin alƙawallan da yi bakin shekara 2 ne, cewa bayan shekara 2 kuma zai waiwayo jibanci al'umma, kuma an fara ganin haka. So gaugawa ta mi? Da ikon Allah ta'ala, kamar yadda ake shaida cewa ga 'yan wanka ya karɓa, ci gaba ne. Ka zo ka ce kana son ka goyi bayan tahiyata inda kake kaga akwai kurakurai, ka goyi bayan ka zo sadakatu jariyar da mun ka samu mu da na assasa gwamnatin aka samu nasarar ta da mu, kai ma kana son ka zo domin gobe lahira a ci ribar wannan aiki na alheri wanda mai daraja gwamna ya ɗauko, gobe kiyama a ci wannan riba tare da kai. To mi Allah yi ka zo a gurguza a yi ta kai, tunda ka gano kurakurai da kaddarorin da na cimma a inda kake, yanzu kuma ka zo ka ce ka tuba. Mai girma gwamna, ina son in ƙara ba da goyon baya alheran ga da niga kana yi da abubuwan da niga ka kawo na ci gaba. Kurakuran da aka yi da ni na tuba, na ka yahe ni, na tuban mu Allah yanda ni sa kaina cikin ɓata gari aka karkatar da jihar Zamfara, aka azata akan wani layi wanda ba shi ake guri ba. Yau na goyi bayan manufofinka da abubuwan da na gani ka wanza ko kuma kana akan yi. Ƙananan hukumomi 14 ga ayyuka nan na alkhairi muna gani, asibitoci, hanyoyi, makarantu, gidajen sarakuna da makamantansu. Gusau babban birnin jiha da aka bari baya, babu, ba za ka iya tafiya mita 5 ba baka faɗa rame ba, sai dai ka zaɓi kwalta, ka zaɓi rame ka dage. Duk ka zaɓi rame ka dage. Duk jihohi, duk ƙananan, duk road network da muke da su a babban birnin jiha na Gusau, babu hanya guda da zaka bi baka ramu ba su ɓata tayar ka ba, motar ka ba. Yau an waye gari, alhamdulillahi, zaka zo ka shaida cewa ka zo jihar Zamfara. Image na jiha, kamar yadda ka san Najeriya, yau idan ka zo Abuja, Abuja ita ce image na Najeriya. Kana bako ka zo Abuja, Abuja ce za ta iya ma determine ya Najeriya take. Haka jihar Zamfara, babban birnin jiha, shi zai sa ka gane cewa wace jiha ka zo, ya ci gabanta yake, yaya take. To alhamdulillah, yanzu mun fito cikin tsara gwargwadon hali. Mutane na maganganu daban-daban. Shi babban birnin jiha babban jiha ne, shi ne ka determining ya jihar ka take. Yau an waye gari da izinin Allah, kamar da kuke gani a hilin jirgin saman mu, wanda duk Najeriya mu ɗaya ne ba mu da hilin jirgin sama a Najeriya.
Yau an waye gari dalilin shi al'umma baki za su zo su yi investing da makamantansu. Yau muna sa ran da izinin Allah a mahajjatanmu na shekara ta 2025 ɗin nan, in Allah ya yarda, muna sa rai a wannan hilin jirgin sama za su tashi. So da wannan nake ƙara jaddada muku cewa mu da muka muka yi wannan zama, ba mun ce ba ne da tunanin ƙorafi. Duk wanda ya saurari wannan jawabi namu zai gani babu ƙorafi a cikin. Mun je ne domin mu ƙara jaddada mu baya mu da goyon bayan mu da mai daraja gwamna, domin wasu bara gurbi sun shigo sun so su yi tasiri ga rayuwarmu. Ni mai magana, ni aka sa in jagoranci al'ummar mu gaba ɗaya, tunda mun san mu, mun san kanmu duka a matsayin collectively, saboda ana ganin cewa inda muka zo ba a kyautata muna ba, ba mu da mukamai ba, mu dawo mu koma ma a matan da muka baro, mu koma a zai zama da mu. Ko shi mai magana, shi ɗan Madibi, ya sani, misali, ya sani mu ba mu cikin waɗannan mutane, domin an ce ya yi magana cewa an ɗauki miliyan 1 an bamu. So kamar yadda ya sani, na ji daɗin yawan nan magana, domin irin kuɗin da aka so a taya mani in jagoranci waɗannan al'umma, mu tai a buga a kwashe cikin ƙanƙanin lokaci, short term plan, ka zo ka kashe wannan kuɗi, baka da mutunci ga waɗanda suka saye ka ta kuɗi, baka da mutunci ga al'umma, baka da kima. Kuma aikin da ka yi da sanadin da ka yi na aka samar da jihar Zamfara a yau na alheri, wanda yake zai iya zama sanadin shigar ka aljanna gobe kiyama, ka zo ka rushe. So ina tunaninmu? So mai girma ci garin Tsafe, shi Allah ya saka mashi da alheri, yana cikin waɗanda suka jagoranci wannan zama aka rushe wannan tafiya. Muka kira shugabannin members na wannan tafiya, muka lurar da su, muka cewa wannan yaudara da waɗannan mutane suka yi muna ita ce ta sa muka bar su a wancan lokaci, saboda sanin cewa hanyar da suka ɗauko ta gurɓata tunaninmu na ba mu 'yan kuɗaɗe, kuma suna mai da jihar mu baya, shi yasa muka baranta da su. To yau ko abun kunya ne a ce kuma yau a ce an waye gari an ce kuma mun yi amai mun lashe, kuma mun koma mu alaƙa da waɗannan mutane, kuma mun yi hasarar wannan aiki na ceto da aka yi da mu, aka ceto jihar Zamfara. Yau ga tana, alhamdulillahi, kowa ya ga jihar Zamfara yau, sai dai mu ce alhamdulillahi. Kuma mun gode ma Allah da wannan canji da ya kawo muna, kuma muna da tabbaci wannan ci gaba da wannan aya da Allah ya gwada muna ya kawo mai girma gwamna, da ikon Allah, Allah da ya bashi wannan mulki shi zai bashi kariya, kuma ya tabbatar da zukatan shi da niyyar shi da a ciki da kyakkyawan niyyar shi, ya bashi galaba akan waɗannan mutane waɗanda jihar Zamfara ta hita daga hannunsu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.